وروى هشام ابن محمد الكلبي.
To Hisham dan Muhammadin Alkalbiyu mutum bani na'am.
قال ابن عباس.
To Abdullahi dan Abbas ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ka san duk marawaita hadisan nan gaba ɗaya in aka faɗe su, kama a ce an Buhari ƙala Rasulullah, sai a ce a ba hadisi ba ne. An gane? An Muslim, an karɓo ga Muslim, ƙala ya ce ƙala Rasulullah, sai a ce a ƙarya ne, ba hadisin annabi ba ne. Saboda su ba zauna da annabi ba, ba su zauna da wannan ya zauna da annabi ba, ba su zauna da wannan ya zauna ya zauna ya zauna da annabi ba, na ƙarshe ƙarshe ne, ka gane ai. To saboda haka duk wanda ka ji an ce an wane an rasul, to wannan ya zauna gaban manzon Allah ne. Sai a gani sahabi ne na annabi ko ba sahabi ba ne. In ba sahabi ba ne sai a yi ekis ɗinsa, a ce wannan ba sahabi ba ne, ya zai ce ya karɓo ga annabi, ta ina ya karɓo ga annabi? Shi yasa ga hadisi in ba an wane an wane wani, sai a ce ai da'ifi ne. An gane ai. Kaga akwai hadisai ga su da muke karanta ko wannan in ba su da wannan, yanzu misali albabul hadis babi 40 ne, ko wani babi da akwai hadisi 10, hadisi 400 ne a cikinsa. Haka ne ko? To kaga mai ijanyo masa babu rawahuwa ne, babu kuma kaza, wannan shine ijanyo masa. Amma duk kuma akwai shi a wasu littattafan, amma shi malamin da zai littafin sai ya cire wa'annan anwana din, bai san kuma a nan karatun yake ba. Inda zan ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito, in na je cikin Muslim babu, to ƙarya ne wa Muslim, duk duniya ba wannan hadisin. Ka ji tsarin da suka yi. In na ce Nisa'i ya rawaito, sai na tafi Nisa'in ɗauko littafin Nisa'i. In na duba A zuwa Z ban ga maganar Nisa'i ba, ban ga wannan hadisin a ciki ba, to Nisa'i kai ma ƙarya, ƙarya ka ƙirƙiro, ba hadisin. To su ne wannan sittis high guda shida ɗin nan ingatattu da ake ganin wa'annan a ciki ma aka fitar da Alƙur'ani mai tsarki yawwa a cikin wannan hadisan nasu. Saboda haka duk wanda aka ce kaza baka gani a ciki ba, to gaskiya babu shi. Shi yasa ga ana takama da isnadin marawaicin hadisi. Yawwa, na'am.
ما ولدني من سفاح الجاهلية شيء.
Annabi Muhammad ya ce wani abu, to kaji, wani abu na hanyar zina bai taɓa, ban taɓa ratsowa ta wannan tsatsan ba. Tun daga Adam annabi yake shiga mahaifa ya koma tsatso, bai taɓa shiga mahaifar wata mace ce zina ba, bai taɓa shiga tsatson wani mutum da ya taɓa zina ba. To kaji, kaga duk 'yan annabi zaɓaɓɓu ne, ‘ya'yan zaɓaɓɓu, kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin. Ai dama karatun ba haka yake ko? Yace shi zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun har aka zo kansa. Ka gani to, na'am.
ما ولدني إلا نكاح الإسلام.
To kaji, to da Allah kaji. Wannan hadisin manzo Allah ne. Yana cikin Buhari. Ice ba abin da ya haifar da ni sai auren musulunci. To kaga kenan sai da Amina da sai dai Abdullahi menene? To, ba haka ba ne? To ai haka ne ko? Gashi a rubuce ko ba haka ba? Kuma manzo Allah ne faɗa, marawacin hadisin Abdullahi bin Abbas, tarjumanul Qur'an, duk asabai kaf shi fara tafsirin Alqur'ani. Shi Abdullahi dan Abbas kuma shine matashin yaro a cikin sahabbai. Kaji dalili. To kaga ga hadisi karara. To kaga magana ta kare. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وروى هشام ابن محمد الكلبي عن أبيه قال كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم
Hisham ya rawaito dan Muhammad al-Kalbiyu shi kuma ga babansa ya ce ice wallahi na rubuta ga annabi
كم سمعت أم
uwa 500.
فما وجدت فيهن سفاها.
Wallahi ba a samu wacce aka taɓe mata haka ba ta hanyar zina. Mace 500 duk annabi ya shiga ya zauna a gun, amma kowace tsarkakakkiya ce. To ka duba fa, safayi, in ka ji an ce safayi a nan ba wata ba, zina. Ka gane? Ba ta taɓa yin zina ba, uwa 500, kalli 500, algaba ta mala. Ai kaga da yawa. Eh.
ولا شيئا ممن كان من أمر الجاهلية.
Ko kuma wani abu ma ta yi a irin al'amarin jahiliyan nan, a ɗan zarge ta a ce ai tana kaza, to ba a taɓa yi ba. Na gaya muku sadda za a aurar da annabi shi su, Allah sai ya ce Jibrilu kewaya ka samu mace, sai samu ma khawalatul bayda'a, ita aka fara ajiye mata sirrin hasken manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai fa da aka kewaye duniya cikin mata 33,000 aka ɗauko ta, Allah ya ce ita yake buƙata. Dan a nuna ma kiyayewa ga tsarkin nasabar manzo Allah alaihi salatu wasalam. Ka gani?
La ilaha.
Na'am.
وعن علي كرم الله وجهه.
Amin. An karɓo ga Sayyidi Aliyu, Allah ka girma ruwan fuskarsa, sai da Fadima binta Asad, ita baba Sayyidi Ali.
لا إله
Allahu wajen.
Idan ta taho Sayyidi Ali na jikinta, in ta tinkari gunki sai haka yi baƙe-baƙe, sai ta ji duk jikinta ya koma kamar dirka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jibrilu zai ce Allah ya ce a gaya ma an yi ajiya jikin Fadima ya Asad, za ta haifi wani ɗa daga kai sai shi,
La ilaha illallah.
kuma waliyin Allah ne, kuma sannan yarjejje ne a gun Allah, kuma masanin Allah ne, tun kan ya zo duniya Allah ya sanar da shi yanda yake. Shi fa Aliyu dan Abu Talib, shi sa kake gani ko asabai shi ɗaya ne tilo ne a cikin su, ai ba mai sanin sa kafin su dai sani ake nema an gama a kansa, an gane ai.
La ilaha. La ilaha.
To shine ake cewa karrama Allah, Allah ka girmama ruwan fuskarsa, tun yana tsatso fuskarsa bata taɓa yin sujada ga wani Allah ba sai ga Allah.
Allahu akbar.
To ka ji dalili. Eh, na'am.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خرجت من نكاح
Yace haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, annabi ce na fito ta aure,
ولم أخرج من سفاه.
Ice ban fito ta zina ba.
Gaskiya ne.
من ولدني أو من ولد آدم إلى أن ولدني أبي وأمي.
Ice tun daga Adam nake shiga wancan mahaifa in koma wannan tsatso har izuwa mahaifiyata da mahaifina suka haife ni. Ila an waladani abi wa ummi, har izuwa mahaifiyata sai da Amina da mahaifina sai dai Abdullahi suka haɗu suka haife ni. Kaga magana ta ƙare.
ولم يصبني من سفاه أهل الجاهلية شيء.
Ahalin jahiliya wani abu bai sami iyayen da na biyo ta tsatsan su ba har izuwa kan iyayena. To shi yasa kullum su iyayen Annabi Muhammadu, dama na yi bayanin su kala-kala a waje daban-daban.
Sallallahu alaihi
Su iyaye ne da suka fi iyayen kowa.
Gaskiya.
Ni dai ban taɓa ganin uwa kamar sai da Amina ba.
Babu.
To ayin an ce ga ta sai a ce waye ɗanki?
Allah ƙara lafiya.
Ba shi ne tambayar ba?
Gaske.
In an ce ga wata mace ta haifi ɗa wacce ta kama da Amina sai a ce waye ɗan naki? Ita Annabi Muhammadu ne ɗanta.
Sallallahu
Ke kuma annabi waye?
alaihi.
Kaga ba magana. Babu wani uba da ya haifi ɗa irin manzo Allah.
Sallallahu.
In an ce ga sai a ce wa ka haifa mutane? Shi sai dai Abdullahi manzo Allah ya fa. To yaya za a samu kamar su wayannan iyayen? Laqad ajazal aba a ila da shubhihi. Ice iladu shubhihi, samun haihuwar ɗa kamar annabi, la na rantsi da Allah, qad ajazal aba a ya gaji da uwa da uba. Wata mace ta auri wani mutum su tsuguna su haifi ɗa irin annabi ce haramun ne.
Har abada babu.
Tun farko babu ƙarshe ma ba za a samu ba.
Har abada.
To wayannan iyayen ba dole a so su ba.
Gaske.
Iyayen manzo Allah sun kawo mana alkhairi, sun kawo fitila ta sama da ta ƙasa, suka kawo hasken imani, hasken musulunci, ba dole a so su ba.
Wallahi haka.
Kuma gashi annabi ya faɗa su musulmai ne ma, to gashi ma, to ba haka ba ne?
Haka yake.
To ai shi ne ai ka gani. Eh.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
Kuma Allah ma ya ce, Allah ma Qur'ani ya ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da wata al'umma sai mun turo da manzo ya zo ye wa'azi, ye wa'azi, a dake shi, a kore shi, a kashe shi, Allah ya raya shi, ce koma ba su gama fahimtar mu ba. Sannan fa ake mutane azaba an sun shine ya aiko musu da yaƙi, a zo a yi yaƙi. To shi ko manzo Allah sadda ya fati mahaifiyarsa, mahaifinsa yana wata 2 a cikin mahaifiyarsa sai dai Abdullahi ya fati. Yana ɗan shekara 6 a duniya mahaifiyarsa ta wafati. Muna gaya muku wallahi ɗauko shi ta sa shi a ƙirjinta sai da Amina ta ɗau bakinta ta sa a bakinsa. Ta ce Zan bawa duniya alkhairi, duk wanda ya rabe ka ya rabanta a duniya da lahira. Ta ce na ga abin da Allah ya min a lokacin haihuwarka, ba annabin da bai zo gona ba, mala'ikan da ban gani ba. To ka ji fa, dan wa Allah ya mata wannan? Dan annabi ya mata. Allah ya samu dace. To ka ji dalili. Na'am.
Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma
An karɓo ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙare da a gare su.
Annahu qala qala Rasulullahi
Shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
lam yaltaqi abawaya qattu ala sifahi.
To kaji, ice iyayena da ɗaya ba su taɓa haɗuwa akan zina ba. Ana jaddada ma nasabar annabi dan ka san tatacciya ce, tsarkakakkiya ce. Shi sa da an yi gaba sai a ce ba ai kaza ba a nasabar annabi, dan masu faɗa ma su tsaya kwakwalwarsu ta washe, ko ba haka ba?
Lam yazal Allah yanquluni min aslab at-tayyibati ila al-arham at-tahirati.
Ice ni Allah ya ciro ne daga tsatso tsarkakakke izuwa arhami tahirat, izuwa mahaifa tsarkaka. Nan na rinka shiga, duk inda zan shiga wajen tsarki ne, duk inda zan faɗa gun tsarki ne. To kaji.
Musaffan muhazzaban.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama an tsarkake hanyarsa kuma an tace ta, an rairaye ta, sannan Allah ya ce ta nan zai bi. Ba akwai mutane da yawa, Imamu na Malik sai ce an ka zo kan Adanan, iyanan nasaba annabi ta tsaya. Muhammad al-Bakri sai ce Allah ya ji kan Imamu na Malik yayi ƙoƙari. Ai annabi ya ce karajtu min nikahi min ladun Adam ila an waladani ummi wa abi. Na fito ta aure tun daga Adam, in shiga nan in shiga nan har zuwa baba da baba suka haife ni. Kuma na gaya muku wallahi al'azim, sadda annabi ya ga kabarin mahaifinsa kwaba takalman sai bai iya gangarwa gaban mahaifinsa da takalmi ba. Ai kaga yaya, ai ya san girman iyayen nasa. I kwaba fa takalmansa fa, i gangaro i gangaro izo i durƙusa wajen yana hawaye. To da Allah kalli, ai ka ko ba shi ma wayannan iyayen masu girma ba ne, kai ka san iyayen masu girma ne, ko ba haka ba? Yawwa, to ka ji dalili.
La tatasha'abu shu'batani illa kuntu fi khairihima.
Me Wani ɓangare bai rabu gida biyu ba a ci ga kabila kaza da kabila kaza, sai na zamo a kabilar da tafi alkhairi a cikin su, nan Allah yake saka ni. An gane? Yanzu duk ba ga sa Abu Jahal ba, an tura ya can barin, sai aka ce ba Quraishi, ba Quraishin aka ce gidan Hashim. An gane? Hashim ne zaka ce khadimul Ka'aba. Ka'aba ta waye? Ba ta Allah bace? To ta sa annabi ce. Shi sa da Allah ya tashi sai ya ɗauki kakansa sai ya mallaka ma Ka'abas. Ai na taɓa gaya muku a tarihi, sunansa Umarul Ala, shi Hashim haka babansa isa masa Umarul Ala sunansa. Amma saboda hashama yana karya madurgujin ƙashin rago, ya karya na raƙumi, ya karya na sa, madurgujin cikui, madurgujin dabino, madurgujin tuwo na alkama da sarida, haka zai zuzzuba. Duk wanda ije aikin Maka ya kai ziyarar ɗakin Allah a gidan Hajji ke sauka har ya tafi, shine abincinsa, abin shansa. Yana neman kuɗi don taimakon zuwari na Baitullahi haram. Sai mutanen Makka suke ce ma hashama mai karyawa isa a kwano ci da bakin Allah. Duk wanda ya je maka bakon Allah ne. Sai ma ake ce ma Hashim. Wannan sunan sai ibi shi mai karya abinci ici da bayan Allah. Wancan Umar al da baban sai yasa sai aka daina gaya masa ma. Sai a ce gidan su Hashim, gidan Hashimawa. Haka ake kira gidan, ko ba haka ake ce ba? To shine kakan manzo Allah. To kaji dalili. Na'am.
Wa an Anas radiyallahu anhu.
Amin.
Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Yace Annabi ya karanta laqad ja'akum rasulun, lalle annabi ya zo muku min me?
Bi fatihil fa min anfusikum.
Wato da Fathul fa'ul, me kwan a ce min anfusikum, sai ce min anfasakum. Annabi ya zo muku min anfasakum, mafi tsadar cikinku. Akwai mai tsada annabi? To kaji. To in ka ce min anfusikum, ya zo a cikinku ku Laraba Maka. An gane? In ka sa damma, wasalin damma akan fa'ul, min anfusikum, ya zo akan kanku ko Larabawan cikin Maka. An gane ai? In ka ce min anfasakum, mafi tsada ya zo a cikinku.
Mu dama shi muke faɗa ma. Mafi tsada ne shi, ba mai tsada annabi ko? Na'am.
Wa qala.
Yace
Ana anfusakum nasaban wasiran.
Wallahi ni ne mafi nasabar ku. Duk gidan da ike maka da an tafi ɗaya biyu ku sai a samu akwai nasaba annabi ta shiga gida. Da me kuma wasihiran.
Wasiran.
Kuma ni ne mafi iya surkuntaka a cikinku. An gane surkuntaka? Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ina da surkai. Su waye surkan manzo Allah? Akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthmanu, akwai Aliyu. Duk waɗannan surkansa ne. An gane? To kaga ko wanda aka ce waɗannan surkan annabi ne, ai kaga an gama ko? Yawwa. To waɗannan surkai ne na annabi alaihi salatu wassalam. An gane ai. Yawwa, masha Allah. To su ne surkan annabi. Shi annabi ya bai Uthmanu ya, sai ya tara su, sai ya ƙara masa ɗaya, sai ya tara su, sai ya ce wallahi Uthmanu, da ina da ‘yata kai 100 da na baka, ba izini na ba ne, Allah ne ke cewa bai Usman ya. An gane? Haka izo cikin littafin nan Habibi ya Habibi Rasulullahi. Kaga annabi abin da ya gaya Usman kenan. Ya ce ya Rasulullah, ya ce Usman ai kana da girma a gun Allah. Allah da kansa ina jin kunyarka, mala'iku suna kunyarka, annaba ni ma ina jin nauyinka Usman. Shi yasa aka samu Sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya sallama gidan annabi. Annabi ce a ce ya shigo. Annabi yana zaune haka. Sai ga Umar ce a ce ya shigo, ya shigo. Sai ga Usman sai ya ce a ce kai ya shigo. Annabi ija mayafinsa haka ige gyara ige gyara. Ya ce ku ce ya shigo. Ashe Hafsa da Aisha suna kallon sa. Baba da baba sun shigo bai ce a gyara ba, amma ga wani sai da ya shigo ya zauna. Aka gama abin da ya fita. Sai Aisha ta ce ya Rasulullahi, Abubakar babana ne. Ce eh mahaifinki ne, ya aka yi? Hafsa ta ce a Rasulullah, Umar babana ne. Ce to ku faɗa abin da za ku faɗa mana. Rasulullah mun ga su sun shigo baka ɗan gyara ba, amma shi wannan kaji wasu man ya shigo kuma shi sirikinka ne, wa'annan kuma sirikanka ne. Sai ce eh Usman Allah ne yake jin kunyarsa, Allah ina jin nauyin Usman, mala'iku suna jin nauyin Usman, annaba suna ji, ku sani ni ma ina jin nauyin Usman. Shi yasa na ce kai ya shigo sai na gyara. Su kuma wayannan su suke jin nauyi na, ba nake jin nauyin su. To kaji ba? Eh Allah ya samu dace. Na'am.
Wa hasaban laysa fi aba'i.
Yace da kuma daraja ta nasaba laysa fi aba'i me
min walad min ladun adama sifaha.
Yace a nasaba ta kuma ta tsatso da ainihin mahaifa, an gane? Annabi ce duk inda na biyo tun daga Adam ina ta maimaita dai har izuwa kan iyayena ba a samu mai zina guda ɗaya ba. An ga ko a mace ko a namiji. An gane ai. Yawwa, na'am.
Wa an Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha.
An karɓo ga Amin, Allah ya da ita.
An Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ta karɓo ga annabi.
An Jibril alaihi salatu wassalam.
Shi kuma annabi ya karɓo ga Jibrilu alaihi salatu wasalam.
Qala.
Ya ce
Qallabtu mashaariq al-ardi.
Ya ce wallahi na yi gabas ɗin yamma.
Wa magharibaha.
Na je mafaɗarta.
Falam ara rajulan afdala min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kaji abin da ya ce wallahi Allah ne ya tura ni na je gabar da yamma in samo irinka, wallahi ban samo irinka ba, kai kaɗai ne Allah ya irinka. Sisa ce na juya gabar da yamma ban samo wani mutum kamar annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji ba wannan ɗan da shi ake magana. To ai kaga ya iyaye iyaye sun zama masu girma, a ce ga ɗa a sama ba irinsa, a duniya ba irinsa, ko ba za a irinsa ba, ai kaga magana ta ƙare. Eh Allah ya samu dace. Na'am.
Walam ara bani abin afdala min bani Hashim.
Kuma ban ga wasu iyaye kamar iyayensa Hashimawa ba.
Alhamdulillah.
To kuma Hashim shi ne shi ya haifi Abdulmutallib. Abdulmutallib shi ya haifi Sayyidi Abdullahi.
Abdullahi shine mahaifin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma sai aka ce ba a ga iyaye guda ɗaya ba a duniya irin iyayen manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kaga magana ta ƙare. Ba a yi iyaye kamar iyayen Annabi ba.
Sallallahu alaihi
Isa su iyayen manzon Allah da kake ganin su, wato iyaye ne wanda akwai saddafa mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ce Allah ya ce a gaya maka a fadarsa ta Allahu bai ƙirƙiri wani abu irin ka ba kuma ba zai irin ka ba. Jibril fa yake gaya Annabi. Sai ce haka ne. Sai ce garin da kake Allah bai irinsa ba ko ba zai irinsa ba, zai zama Ummul qura. An gane. Waɗanda zai ba da ajiya a kansu Allah bai iyaye irinsu ba ko ba zai irinsu ba. To su waye? Ba sai da Amina sai da Abdullahi ba, suwa aka ɗauka aka ajiye wannan ajiya ga aka ajiye Annabi ba su ba ne? To waɗannan iyayen wallahi duk mai so ya gama lafiya ya riƙe su.
Gaske.
Ya manzan Allah sun fi uban kowa, sun fi uban kowa.
Ƙara lafiya.
To ai ba kamar su, babu kamar su. Ko ba ka da karatu a ƙwaƙwalwa ma a hankali haka, a ce ma ba karatu ba a hankali, a ce ga wani Allah bai irinsa ba amma ga mahaifiyarsa, ga wani Allah bai irinsa ba ko ga babansa, su biyan nan yaya suke wa'annan?
Girma ne.
Kaga me?
Girma ne.
Ai an gama magana. Duk wani girma ina tare da su. Shi sa Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
Kuma Allah waɗanda ba su gane ba Allah ka ganar da su. Allah ka ganar da su. Duk bala'o'in nan da suke faruwa Allah muna tawassuli da iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai da Amina da Sidi Abdullahi. Allah haffafa mana, ba ma daga cikin masu raina su. Muna daga cikin masu girmama su, mun san masu girma ne, masu daraja ne, masu martaba ne. Kuma Allah kai ka zaɓe su ka ba su wannan ka fi so suka ajiye ma kuma suka fitar da shi lafiya suka rabu lafiya. Ai kaga magana ta ƙare. Kuma Qur'ani Allah da kanka ka ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Wannan aya ta isi kowa ma. To saboda kamar abin na faɗa jiya, idan aka ce wa'annan iyayen suna wuta, na rantse da Allah ba wanda zai shiga aljanna.
Ƙara lafiya.
To ai ni ban gan shi ba, waye dan aljanna kuma? In aka ce sai da Amina sai di Abdullahi suna wuta kai,
Wane mutum?
kuma a ce ga wani dan aljanna, to waye?
Ya, babu shi. Wane mutum?
Wani dai mai imani bai sai shiga aljanna ba. Tunda shi Annabi na faɗa na maimaita, shi ya girmi imani,
Haka yake.
ya girmi musulunci shi Annabi. Ka san dalili? Sai da shi ake imani, sai da shi ake musulunci. To kaga ayyaya magana bata kare ba. To wannan aka ce sai an faɗe shi za a karɓi addininka, za a karɓi imaninka da musuluncinka. To dan Allah yaya iyayen wannan suke? Idan iyayensa suka taɓo ka ga yin iyayen wanda za su zauna lafiya.
Ya, babu.
Duk iyayen nan ma ga su nan.
Ya ƙara
Allah wallahi to ai malam wannan wa'annan mutanen da suke duk suna tarwatsa mana hankali, suna faɗan maganganu mara tsari, muna jin su. Ga karatuttuka iri-iri ana Annabi yana faɗa kan iyayensa, kuma sun ga littattafan nan ba su gani ba, sai kawai su bi san ransu su ɗauko wani abu da ba nasi ba ne ba ma, shirme ne, hadisin ifuku ne da Isra'iliyon da shi fa suke mana ƙarya. Mu kuma san wannan abun duk ƙarya ne, mun riga mun gano. Saboda haka iyayen manzo Allah iyaye ne wanda idan aka ce wa'annan iyayen sun samu matsala, na rantse da Allah ban ga uban da zai shiga aljanna ba.
Kawai.
Babu shi.
Babban jagora.
A ce Allah to a ce ka bar wa'annan iyayen, Allah gafarta malam, Annabi ina ta rabon aljanna shi ga nasa. Kai wannan wani irin karatu ne ma ko ka zo mana da shi? Annabi ya bai wancan aljanna, ya ba da aljanna, ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna, gashi nan a cikin Bukhari ce ne ɗaya, gashi a Muslim ce ne biyu, a Riyadus Salihin ma ka je gashi nan. Ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna, ya tashi shiga cikin gida.
La ilaha illallah.
Ka ji fa wannan maganar, mutum 70,000 za su shiga aljanna. Ya tashi shiga cikin gida, sai sahabbai suka ce to wa'annan mutum 70 na baya ne ya faɗa ko mu ko na gaba?
Nabi Muhammad.
Kuma annabawa ike nufi ko mu wanda muka zauna da shi ko na gaba ne? Sai can ya fito sai ce me kuke kutsa a cikinsa ne? Sai Rasulullah mun ka ce mutum 70,000 za su ga aljanna ba hisabi ba tone tone. Ka ji ba? To sai di Abdullahi mahaifin manzo Allah
Alaihi salatu wassalam.
sai ciwon ido.
Babansa Abdulmutallib sai ce ka zo mu je gun Rahibu Bahira yana ba da magani. Sai ce baba ni ba wanda zai min magani, ni fa na tsani magani ma, ko dai in warke ko in zauna a haka. Ice saboda me? Ice ai kawai ni haka na tsaro. To da annabi ya fito sai ya ce waɗanda za su ga wannan aljannas su ne wanda ba sa magani in cuta ta same su. La ilaha illallah. Kun ji ba ku kai?
Rasulullah.
Ba sa magani kuma ba sa canfi. Ba sa canfi. Sai dai Abdullahi tun a lokacin ice shi bai dai sha ma kawai ko ta bar shi ko ta kashe shi. To yanzu kai ma kana so a saka a ciki.
Allah ƙara lafiya.
To kakkai raki. Ka ji dan zazzaɓi ya dame ka je ka tafi shan Panadol ko paracetamol.
Allah ƙara lafiya.
To ba haka ake yi ba? To wallahi su ne wa'annan ba canfi. An gane canfi abu ya same ka ce ai abu kaza ne yasa. An gane kamar annabi ba ya zo Madina ba, da ya zo Madina ana zazzaɓi su Abubakar sun yi mai zafi ba a warkewa sai an yi kukan jaki. Wallahi ba za ka warke ba, amma da ka ji shi kenan sai ka warke. Aka zo a ga annabi ce a wannan canfi ne, me addu'a cutar ma ta ban Madina.
Kenan.
Wallahi shikenan annabi daga hannu kan ya shafa Yuli ce ga ta nan mun tattara ta, Allah ce a fitar. Haka shikenan magana ta kare. To irin wannan shi ake kira canfi. To wannan irin wannan canfin a ce ka a same ka da shi, kuma duk ƙarfin cuta ka ce ci ki gama, to kana daga ciki. A nan ce za a yi ta fa. To a nan za a yi ta. Allah ya samu dace. Na'am, ƙarasa. Au ka kai shi? To na'am.
Allah saka da
Amin amin. Allah ya samu dace. Allah ya taimaka. Amin amin dan ma'aiki. Alayhi salatu wassalam. Masha Allah, Allah ya samu dace. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya bukatunku. Allah ya faranta muku. Allah ya sa an dace. Dukan alkhairi Allah ya sada ku da shi. Dukan abinki Allah ka tsare shi. Iyaye Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya. Wanda suka rasu Allah ka ji kansu. Allah gafarta musu. Duk wanda suke sana'a cikin ku Allah ya mata albarka. Wanda bai da jari Allah ka bashi. In ka bashi Allah ka sa albarka. Mai sana'a Allah ka sa albarka. Mara sana'a Allah ka bashi. In ka bashi ka sa albarka. Mai aiki Allah ka sa albarka. Mara aikin Allah ka bashi. Wannan damuna ta mu Allah ka yi mata albarka. Allah ka yi mata albarka. Allah ka sa a dace. Har ma annabi alaihi salatu wassalam. Masha Allah, sallu ala nabi. Alaihi salatu wassalam. Ala sallallahu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shak Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ji kan yaya.
Amin. Amin.
Allah ƙara arziki.
Amin.
Allah amfanin zuri'a.
Amin.
Allah ka ƙara lafiya, ka ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ƙara maka kusaci da manzo.
Amin. Alayhi salatu wassalam. Amin. Amin.
Yan kwamitin da yan uwa da abokan arziki Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Abubuwan da kake na alkhairi Allah ka ƙara maka ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allah ƙara ma lafiya.
Amin.
Allah taimaki musulmi da musulunci.
Amin.
Za mu sallar sallar ala ainihin rahmatu rabbani.
Amin.
Wal yaqutu muta'ayyitu wal wal ma'ani.
Amin.
Wan nurul akwani mutakawwin bi adami sa'id al ajr rabbani.
Amin.
Al barq al asrai dur al arba'i ma la atli kulli muta'arridin.
Amin.
Wan nur kalam allazi mala'at bi kawnika al amkinatu makani.
Amin.
Allahumma salli wa sallim ala ayni haqq allati tatajalla minha furush al haqaiq.
Amin.
Ayn ma'arif al aqam siradaka tam nasqam. Allahumma salli wa sallim ala talat al haqq bil haqq kanz.
Amin.
آمين. النور والسلام. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.
Amin.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Gobe akwai majalisi da Shehu zai gabatar a sakatariya. A sakatariya insha Allah ranar Asabar kenan, gobe kenan bayan sakatariya. Yau kuma ga
To ma kuma gashi kaga bai ƙara so ba malam Sadiqa. Malam na gajiya ne wata ya gida kuna lafiya ya aiki
Shi ne wanda muka waya da kai jiya.
Na'am, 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 eh, gaskiya ne. To gaskiya ne, kuna lafiya? Eh, sabu na gajiya.